الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan haka, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala wadda ya haɗa mu wannan masallaci na markazin da'wa don ci gaba da karatun da muka saba a cikin wannan littafi, wadda mun ɗan jima ba a yi shi ba, sai wa Allah subhanahu wataala da ikonsa da ganin damansa ya ba mu izini cewa mu dawo akan wannan karatun namu wadda muka saba, wadda muna cikin wannan littafi na Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani. Wannan littafin wanda ya kunsa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan muka ci hadisin Annabi, ka san me ma'ana hadisi. Idan aka ci hadisi aka danganta shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana nihi ayyukansa da maganganunsa, su ne hadisi. Hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi ne, wahayi daga wa? Daga Allah subhanahu wataala. Yanda ya kasance Qur'ani wahayi ne, to hadisi ma wahayi daga Allah, magana ce daga Allah subhanahu wataala. Idan baka gane wahayi ba, to zance ne na Allah subhanahu wataala zuwa ga annabinsa, umarni ne daga Allah subhanahu wataala zuwa ga annabi. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata, to Allah subhanahu wataala shi ya umarce shi ne ya aikata su. Allah subhanahu wataala yake ce la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ko ya aikata akan son zuciyarsa, face dai idan an mai wahayi daga Allah subhanahu wataala. To hadisi da Qur'ani ta yesu ɗaya, ba bambancin su. Hadisi idan ya inganta kamar aya ce ta Qur'ani wajen aiki da wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba bambanci. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala inni utitu alqur'ana ko qur'an wa misluhu ma'ahu, ku ji in hodi muku, ni an bani qur'anin nan wa misluhu ma'ahu, da abun da ke kama da shi, tamkar shi da shi qur'ani tare aka bani su, qur'ani da hadisi kenan. Dan akwai wasu wanda ake cewa qala katu, qala katu ko qur'aniyun, wanda suke ce su da qur'ani kawai suke aiki, ba ruwan da hadisin Annabi, ba sa aiki da zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam ko aikinsa. Su kawai sun taƙeta ne akan mi qur'ani. Kuma qur'ani ba komai ba ne ya bayyana ma. Qur'ani akwai abubuwa da bai bayyana masu ba, a dunkule ya zo da su. Allah subhanahu wa ta'ala cikin qur'ani sai ya umarce ka da yin sallah, wa aqimus salata wa atuz zaka, ku tsayar da sallah ku bayar da zaka. Amma ya za ku yin su? Ba wace aya ta Qur'ani wadda za ta nuna ma ya zake sallah, babu ita. Ta ce ma sallah asuba guda biyu ne, raka'a biyu ne, sallah azhar huɗu ne, haka har zuwa isha'i, ta bayyana ma babu wannan aya. Ko ta ce ma idan ka tashi yin sallah kai kabbara, babu wannan aya. Kenan hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam ayyukansa kenan, su za su bayyana ma wannan aiki. Kenan dole ne mu yi aiki da hadisi, shi ma kaman Qur'ani yake, ba bambanci idan dai ya inganta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai ma abotan sani wannan ilimi sun tantance muna hadisai da suka inganta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To muna cikin wannan littafi na Ibn Hajar al-Asqalani, wanda yau za mu tashi akan hadisi na 28, wanda ke bayani akan kitab littafin wanda ke bayani akan izalatun najasati, yanda ake gusar da najasa. Najasa idan ta taba gangan jikin naka, ya zaka gusar da ita, ya zaka hidda ta kai sallah da ita? Yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ce ma annabinsa wa thiyabaka fatahhar, lalle tufafin gangan jikin naka, tufafinka ka tsarkake su idan zaka yi sallah. To wannan hadisan sun kunsa ya zaka yi gusar da najasa, kuma meye najasa ke da nau'o'uka na najasa, nau'i nau'i, kaza najasa ne, kaza najasa ne. Zan kawo muku misali, a ce ma fitsari najasa ne idan ya taɓa gangan jikinka ko ya taɓa mi Tufafinka dole sai ka wanke shi, wannan shari'a ne ta nuna ma. Amma miyauha najasa ne? Majinaha najasa ce? Kun ga ba najasa ba ne, saboda shari'a ba ta ce ma najasa ba ne. Inda shari'a ta ce majina najasa ne, to da shi kenan ya tabbata cewa majina najasa ce, amma ba ce ma majina najasa ba ne. Kenan sanin najasa ko nau'o'uka na najasa ma a shari'a za mu koma. Me Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu abubuwa ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa najasa ne. To akan wannan babi muke, za mu tashi akan babin da yake bayani bayan kayfiyyati izalati al-mani min as-saw. Mani, yau za mu tashi akan almani. Kowa ya san mani. Mani sinadari ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutane da shi. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: afara'aytum ma tumnun a antum takhluqunahu am nahnu khaliqun. Ku bani labari, ma tumnun, maniyin da kuke dasa shi misali, ko ku zuba shi a cikin ma'aifar mata misali, a antum takhluqunahu, shin ku ne kuke halittan sa, kuke halittan wannan maniyi, ko Allah subhanahu ta'ala? Yanzu jawabi ake so? A'a, ba jawabin ka ake so ka ce na'am ba. Kawai an san cewa ka san tabbas ba ke ba ne kake halittar shi. Maniyin nan ba mutum ke halittar shi ba, Allah subhanahu ta'ala shi ke halittar shi. To wannan maniyi shin najasa ne ko ba najasa ba? Kun ga da shi sinadari wadda Allah subhanahu ta'ala ke halittar da mutum da shi. Halittar mutum daga maniyi take, da maniyi aka halicce mutum. To wannan maniyin shin najasa ne? Idan ya taɓa tufafinka ko gangan jikinka, ya za ka ji shi? In ma wanke shi za ka yi, to idan ka wanke shi najasa ne ko ba najasa ba? Shi ne ake so a nuna ma wannan hadisan. A cikin wannan babi ko ƙarƙashin wannan zancen ka wani hadisi guda biyu wanda suke nuna wa cewa maniyi najasa ne ko ba najasa ba. Za mu ji cewa maniyin najasa ne ko ba najasa ba, da saɓanin malama akan haka, da saɓanin malama akan haka. Shi ne ke ce bayan kayfiyyati izalati maniyyi min as-sawbi. Wannan babu yana bayani ya zaka gusar da maniyi daga tufafinka, bayan cewa za mu san cewa najasa ne ko ba najasa ba, da saɓanin malama akan haka. Sai ya karɓo hadisin nan daga Aisha, hadis na 28 ko da bakwai. An Aisha radiyallahu anha, an karɓo hadisin nan daga Aisha binti Abi Bakar Siddiq. Kafin mu shiga wannan hadisin, kamata yi mu karanta tarihin Aisha. Aisha radiyallahu anha wace ce ita? Ma da ke cewa hiya ummul mu'minin, uwa ce ga mu'minai ita Aisha radiyallahu anha. Haka Allah subhanahu ta'ala yake ce matan annabi ko matayen annabi sallallahu alaihi wasallam tamkar uwayenku suke. Me ma'anar tamkar uwayenku suke? Ku mutunta su ta ɓangaren mutuntawa. Kamar yadda zaka mutunta uwarka ko mammakka misali, to haka zaka mutunta matayen annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya ne yana da mata guda nawa? Guda nawa ya bari? Guda tara. To waɗannan matayen annabi sallallahu alaihi wasallam uwayenmu ne gaba ɗayansu. To ita Ummul mu'minin kin Aisha radiyallahu anha uwa take ga mu'minai wajen mutuntawa. Dan shi Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta cewa a aure su bayan mutuwa annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu karanta tarihin Aisha, shekara nawa ta yi bayan annabi sallallahu alaihi wasallam a duniya mu. Yace hiya ummul mu'minina Aisha ta bintu Abi Bakar as-Siddiq. Ya ce ta Abubakar Siddiq. Waye bai san Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ba? Abubakar Siddiq shine khalifa na farko, khalifan annabi sallallahu alaihi wasallam na farko shine Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Wannan malamai gaba ɗaya sun ittifaki banda yan Shi'a. Kun ga yanda annabi sallallahu alaihi wasallam ko Allah subhanahu wa ta'ala ya mutunta su mataye annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wadda mutane ko firqa ko ƙungiya a cikin musulmi wadda suke ce su musulmi ne da baki, amma a zuciyarsu ba musulmi ba ne, munafikai ne. Gwamma munafikai da su, su ne suke tozartar da mi mataye annabi sallallahu alaihi wasallam, su walakantar da su, su kafartar da su ma. Ba walakancin da zaka ma mutum yanda zaka ce shi kafiri ne, ka kafirtar da shi. Wannan shine ƙarshen walakanci. Ka zage mutum, ka bige mutum, duk mai sauƙi ne akan ka kafirtar da shi, ka ce mishi kafiri ne. Ba wani zunubi ko laifi wanda yake kafirci.
To amma duk da wani 'yan Shi'a, kuna ji ana ce 'yan Shi'a ko suna kafartar da Aisha radiyallahu anha, mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ce ita kafara ce. 'Yan Shi'a suke wannan abu. Dan ka sani, kahin ma su zo su mamaye ka, ka san wannan miyagun mutane 'yan Shi'a. Ba sai sun zo sun mamaye mu ba tukuna za mu fara zance a kansu ba. Kahin su zo su mamaye mu, mu fara zantawa a kansu dan a san su. Gobe idan suka yi yawa a Nijar misali, ka san su waye 'yan Shi'a. Miyagun mutane, ba musulmi ba ne ba. Suna kafartar da mi ita Nana Aisha radiyallahu anha, har ma babanta ba su bar shi ba. Babanta ma kafartar da shi suke, la'antan shi ma suke. El-Zakzaky da kansa a cikin addu'an shi, idan ya buɗe, idan ya muƙaddima, abin da ke fara "Allahumma il'an al-awwal was-sani was-salis", haka yake addu'a ce, "Allahumma il'an al-awwal was-sani was-salis", ya Allah ka la'ance na farko da na biyu da na uku. Waye na farko? Khalifa na farko shine wa? Abubakar Siddiq. Na biyun waye? Umar bin Khattab. Na uku waye? Usman bin Affan. Wai ka la'antar da su, wai Allah ya la'antar da su, bayan cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi laqad radiyallahu 'anil mu'minin. Sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ji da su, amma dai 'yan Shi'a sun zo sun kafirta da su, har la'antar su suke. Ta wannan su ne 'yan Shi'a. Wa'annan su Ummul mu'minin Nana Aisha radiyallahu anha da Abubakar da babanta duk sahabbai ne. Aisha mata ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tazawwajaha Annabi sallallahu alaihi wasallam fi Makkah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta ne a Makka, ita Aisha radiyallahu anha, kahin masu kaura hijira zuwa ga Madina. Kahin a kaurace ma Makka zuwa Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Ba'da mauti Khadija, bayan mutuwa Khadija, Nana Khadija radiyallahu anha. Tana mutu ita Nana Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure Aisha. Wa qad warada anha anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam tazawwajaha wa hiya ibnatu 6 sinin. Hadisi ya tabbata ko zance ya tabbata zuwa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure Nana Aisha radiyallahu anha tana da shekara 6. Auren ya kasance tsakanin shi da ita. Wa udkhilat alaihi wa hiya bintu 9, kuma yayi zaman aure da ita tana shekara 9, ita Nana Aisha radiyallahu anha. Kaka misalta magabata ko mutanen da da na yanzu. Yanzu mace mai shekara 9 ta isa aure a wajenka? Shekara 9. Eh, an diba a yawancin muke ni, yawancin zaka gansu 'yan guntaye na haka.
Sai dai fararen mutane.
A sai cikin fararen mutane. Da da misali wancan zamani za ka gani mace mai shekara 9 babba ce, uwa ce, ta isa aure. Amma na yanzu kuma ba haka ba ne. Kina kake tsammanin cewa wannan sunna ne mutum ya je ya aure iya mai shekara 9? Ba zancen sunna ake nan ba. A'a, wannan abu ne wanda ya shahe su. Idan ta ke aure to ba matsala, wannan koyaushe aure za ta. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure Aisha radiyallahu anha tana shekara 9, ya yi zaman aure da ita. Wa makasat indahu tis'an, kuma ta zama tare da shekara 9 sai ya rasu. Ya aure ta ne ta shekara 9 ko sai ya rasu shi Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da mi shekara 18, tana shekara 18 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Kuma sai ta zauna a bayan shi, bayan mutuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ta jima, sai da take shekara 40 bayan mutuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka hada 40 da 18 nawa za su baka? Shekara 60, 50, 58, 58. Na'am, 60 ba biyu ko 58. To Nana Aisha radiyallahu anha ta shekara 58, shekara 40 ta zauna bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba taɓa yin maulidi ba. Ya ke wanda yake ce maulidi son Annabi sallallahu alaihi wasallam, Aisha radiyallahu anha ba ta son shi, ba ta son Annabi sallallahu alaihi wasallam ne? Ka hita son Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gama ka hita son Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba taɓa yin maulidi. Shekara 40 bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zama. Idan ka ce wane bai yi maulidi bai son Annabi sallallahu alaihi wasallam, kina ya kamata ka tuhume ta ita Aisha radiyallahu anha, har ita ma ka ta shiga shi, har ita ma ta shiga. Idan dai ka ce wanda bai son Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda bai maulidi bai son Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sun shi ka sanya su, kai da kanka ka sanya su, ba wani ya sanya su ba.
Tunda kace wanda bai maulidi, su kuma ba su yi ba. Shekara 40 ba ta yi maulidi ba. Qala fiha, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dangane da Aisha radiyallahu anha, fadlu Aisha radiyallahu anha ala an-nisa'i ka fadli as-sarid ala sa'iri at-ta'am. Falalan Aisha radiyallahu anha da matsayinta a wajen Allah subhanahu ta'ala akan waɗansu mata kaman falala as-sarid ne, wani nau'i na abinci a wancan zamani. Abinci ne wanda bai ke ba wanda ke shi a cikin abinci wanda suke yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ke shi daɗi misali, kuma abinci ne wanda ake ji da shi. Dan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta da wannan abincin, ya ce falala Aisha akan mata na duniya ma gabaɗi ka fadli saridi ala sa'ir ta'am, kan falalan wannan abincin ne ko matsayin wannan abincin akan abun wa'ansu abinci, sauran abinci. Misali, wani abinci ne muke fifita a wannan zamani? To ka abincin wanda kuke fifita su, ake fifita shi a wannan zamani, wani abinci ne, wani nau'i na abinci wanda ake fifita shi ya yi kowane abinci? Idan ka yi shi, masha Allah, za a yabi wannan abincin. Tuwon laushi ko mi? Tuwon laushi, laushi ko banda nama, banda nama, abinci wanda ake ci, tuwo, ga tuwo, ga maka, ga shinkafa, ga hatsi, ko shine tuwo. To babu kenan, abinci yanzu sun yawa kenan, don shi ba a san wanda yake wani ba. Ta wannan fallan Aisha radiyallahu anha, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta wannan a takeice ita ce Aisha radiyallahu anha, ita ta rawaito mana wannan hadisin. Qalat, take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaghsilu almaniyya thumma yakhruju ila as-salati fi dhalika ath-thawb wa ana anzuru ila athari al-ghasl fihi. Muttafaqun alayhi. Hadisi na farkon kenan. Aisha take cewa ya kasance shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yaghsilu al-maniyya, yana wanke maniyi. Mani idan ya taba gangan jikin shi ko tufafinsa, to wanke shi yake, yaghsil mani. Summa yakhruju ila salati, sa'annan ya tahi sallah. Bayan wanke wannan mani sai ya tahi sallah. Fi zalika sawb, a cikin wannan tufafin, bai canza wannan tufafin. Wa ana anzuru ila asal ghasl fihi, kuma ni ina kallon, inji Aisha, zuwa ga mi alaman wankin mani a wajen, alaman mani inda aka wanke mani shine asal ghasl, wajen da aka yan wanke mani yan tana gan shi ɗanye haka, misali ruwa ne ɗanye gashi ne ya hita, zai te sallah shi, ya wanke wannan mani kuma ya te sallah. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yake aikata a cikin wannan hadisi, muttafaqun alayhi. Za mu karanta hadisi na biyu wadda yana shigan wancan hadisin. Kun ga a wannan hadisi, idan muka ɗauka zahirin hadisin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan mani ya taɓa tufafinsa, me yake yi? Wanke shi yake, sai ya ta sallah kuma a cikin wannan riga tufafin, bai canzawa. Wali Muslim, Muslim sai ya rawaito wani hadisi yake ce laqad kuntu afrukuhu min thawbi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam farkan fa yusalli fihi. Aisha take cewa a cikin ruwayar Muslim, wanda Bukhari bai rawaito wannan ruwaya ba, take cewa laqad kuntu afrukuhu, na kasance ni Aisha radiyallahu anha, afrukuhu min thawbi Rasulillah, ina kankare wannan mani daga tufafin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kina idan ta ce tana kankare wannan mani, me take nihi? Mani ya bushe kenan. Ba mani ya bushe kenan, ta kankare shi da harcenta da hannayenta da yatsunta, ta kankare wannan mani daga tufafi Annabi sallallahu alaihi wasallam farkan, kankarewa ba wankewa ba. Dan shi ayi amfani da farkan, laysa ghaslan, farkan, kankare shi take. Fa yusalli fihi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa wannan tufafin sai ya salla a cikin wannan tufafin. Kun ga hadisai guda biyu ne ko? Amma wancan na farkon ya nuna cewa wankewa ake mani idan ya taba tufafin ka sai ka wanke mani. Na biyun kuma ya nuna cewa Aisha da kanta idan ya bushe tana kankare shi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah a cikin wannan tufafin. Za mu zo akan maganganun malama akan wannan hadisan biyun. Wa fi lafzin lahu, a cikin wani lafazi, laqad kuntu ahukkuhu yabisan bi zufri min thawbihi. Na kasance ni Aisha radiyallahu anha, kuntu ahukkuhu, na kasance ina goge shi, goga shi na hak, kankarewa da gogewa duk ɗaya ne.
Na kasance ina goge wannan mani yabisan, a bushe, bi zufri, da farce na, min sawbihi, daga tufafi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan shi malamai suke ce idza lam yujma albab la yufham. Idan baka tattara hadisai waje guda baka gane su. Yanzu idan baka san wannan hadisan guda biyu na wanda makaranta na biyu, sai kai amfani da na farkon. Kenan kullum kai kana cikin wanke maniyi. Yawa, ko ɗanye ne ko bushe, duk kana wanke shi. To amma wannan hadisi sun zo sun bayyana ya ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mu'amala da maniyi. Za mu zo akan maganganun malamai, me suka ce dangane da haka, kuma da saɓanin nasu. Alhadisu dalil ala taharati mani al-adam. Cikin fa'idodin hadisin mala yake cewa hadisin nan yana nuna cewa mani ba najasa ba ne. Ba najasa ba ne. Kagan fitsari najasa ne, maziyi najasa ne, wadi najasa ne. Abubuwa guda huɗu ne suke fita gaban mutum, gaban namiji misali. Akwai fitsari wanda an ittifaq cewa najasa ne. Akwai mi mani, akwai alwadi, wadi shi za mu zo akan mazi. Akwai alwadi. Alwadi shine yake hitowa bayan fitsari, shi ma yana kama da mani a matauri kabri gare shi haka. Madi bayan fitsari yake hita, idan mutum ya fitsari sai ya zo. Wanda shi ake ce ma wadi, shi ma najasa ne. Akwai almazi, wajen sha'awa yake hitowa, shi ruwa ne kawai. Ruwa ne mi? Yawwa, leje. Mi ake ce ma leje? Ruwa ne, eh? Yawwa, ruwa ne wanda bai da kabri kenan, wanda ba kabri, shi ne ake ce mazi, shi ma najasa ne. Wannan abubuwa uku na fitsari da wadiyi da mani, duk malamai sun ittifaqi cewa najasa ne, ba wanda ya saɓani a cikin su. Amma mani sai aka samu saɓani. Dan shi malam zai haketo ma maganganun malama akan mani, cewa najasa ne ko ba najasa ba. Malamai sun samu saɓani akan haka. Farkon dai kasancewa nan ma da yake cewa alhadis ali ala taharati mani al-adam. Hadisin nan yana nuna ma cewa mani sarkakakke ne, tsahir ne. Dan ya taba ka ko ya taba gangan jikin naka, ka iya sallah a ciki da shi. Ko ma baka wanke ba misali, ba dole ba ne ka wanke tunda ba najasa ba ne. Za mu zo akan zancen. Wa anna hadi nabi sallallahu alaihi wasallam fihi ghaslu rutbahu wa farki yabisihi. Amma karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisai guda biyu nan sun nuna wa cewa a wanke ɗanyen maniyi ko kuma a goge busasshen. Wannan shine sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ɗanye ne sai ka wanke shi. Za mu zo mu karanta cewa ɗanyen, me yasa ake wanke ɗanyen? Yanzu majina ta taɓa gangan jikin naka, tufafinka, majina mai yawa ta taɓa tufafinka, haka za ka zo ka yi sallah da ita? Me za ka da ita? To da ka wanke, wankewa da kai yana nuna cewa najasa ce? Kaga bai nuna cewa najasa ce. To dan shi kasancewa maniyi, an wanke maniyi ba saboda a nuna maka cewa maniyi najasa ba ne, a'a, ba shi ba ne. Ana so a nuna maka wani kazamta ne. Kazamta ne ko ba kazamta ba ne? Amma da shi aka halice mutum ko da wannan kazamta, kamar majina ce, kazamta ce, amma kullum tana cikin hancinka misali, cike take da hancin mutum, amma kazamta ne. Tana taɓa tufafin mutum, dole sai ya wanke, bai iya hitowa yi sallah da ita, yana jin kunya a gan shi da wannan majina. To maniyi ma haka, ɗauka shi tamkar majina. Shi ma da yake cewa hazili ala taharatihi, wannan abun da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi yana nuna cewa maniyi tahirun, ba najasa ba ne. Wannan shi mafi ingancin a cikin maganganun malamai, duk da cewa za mu karanta su. Wa adam najasati li'anna farka as-sawb minhu yabisan wa salati fihi min ghairi ghaslin dalil ala taharati. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah da riga akwai mani akanta, busasshe ne? Kina nuna cewa mi ba najasa ba ne. Inda najasa da yau an wanke shi, kaman kashi ne misali, dan ya taba tufafin mutum ya bushe, zaka ce ba za ka wanke ba? Kashi ya taba tufafinka ya bushe, za ka yi sallah a cikin shi? To idan ka sallah a cikin shi, me hukuncin sallar taka? Ba ta yi ba. Saboda mi? Saboda cewa kashin najasa ne. Amma maniha a bushe kuma za ka zo ka kankare shi, ka hidda shi, ka je ka yi sallah ba tare da ka sa mai ruwa ka wanke ba, amma sallar ka ta yi. Yana nuna cewa mani ba najasa ba ne.
Wannan shine fi inganci a cikin maganganun malamai. Wannan shine kuma magana Hanabila wa Shafi'iyya. Muna da mazhabobi guda huɗu: Abu Hanifa, Ahnaf, Malikiya, akwai Shafi'iyya, akwai Hanabila. To wannan zance na Hanabila da Shafi'iyya sun ta cewa mani ba najasa ba ne. Za mu karanta dalilan nasu. Wa qalat al-Hanifiyya wal Malikiyya, amma Malikiyya da Hanifiyya suka ce inna maniyal adami najisun, lalle mani dan adam najasa ne. Dan shi mazhab na Malikiyya, duk wani ba maliki idan ka tambaye shi dangane da mani sai ya ce maka najasa. Dan shi dan Nijar ya tashi cewa shi abin da ya sani mani najasa ne. Haka malamai suka karantar da shi, mani najasa ne. Wannan mazhabar ta Malikiyya, inna mani al-adami najas. Kasancewa mazhabar tamu ta Malikiyya mani najasa ne, amma mu ba mazhaba muke bi ba. Hadisi idan ya inganta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi muke bi. Zance idan ya inganta ko aiki ya inganta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi muke bi. Ba ma bi Malikiya haka ido rihe. To Malikiya da Hanifiya suka ce mani najasa ne, wala budda fi taharati min ma'i sawa'un kana yabisan am rataba. Suka ce wajibi ne ka sa ruwa ka wanke, daidai ne kasance wannan mani ɗanye ne ko busasshe ne. Tunda sun ce najasa ne, ai shi kenan an gama kenan, dole ka sa ruwa ka wanke, in ji Malikiya da mi Hanifiya. Duk da cewa Hanifiya suke cewa ratbuhu la budda fihi min ma, ɗanyen su Hanifiya suke cewa sai ka sa ruwa ka wanke, wa yabisuhu yutahhiruhu alfark. Amma busasshen sai suka bi hadisin, idan ka goge shi ya isa, ka tsarkake tufafin naka daga shi. Wastadallu bi hadis Aisha al-mazkur, sun kafa hujja ne da hadis Aisha da ya wuce. Wa fi ruwa kuntu aghsil janaba, a cikin wace ruwaya suka ce kuntu aghsil janaba min sawbi rasulillah fa yakhruj ila as-salah wa in yaqa al-ma fi sawbihi. Aisha, wannan hadis na Aisha take cewa kuntu aghsil janaba min sawbi rasulillah, na kasance ina wanke mani daga mi tufafin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ta yi sallah ciki. Kenan da wannan suka kafa hujja cewa mani mi najasa ne, idan ya taba ka busasshen ko ɗanyen, wajen Malikiya dole sai ka wanke. Wannan shi mazhabin Malikiya, dole mani najasa ne kuma dole sai ka wanke busasshen da ɗanyen da gaba ɗaya. Wa wajhu dalala, me dalilin su akan haka? Annal ghasl la yakun illa an najis. Suka ce bai yi wa a wanke abu sai dai idan ya kasance najasa ne, idan ba najasa ba ne ba a wanke shi. Wa ajaba an hadith farq al-mani bi ajwati ghayr nahida, sai suka ba da hujja, suka mai da martani akan hadisin da yake a goge mani idan busasshe ne. Kar ku manta cewa Malikiya suka ce busasshen ma wanke shi ake ko? To sai suka ba da jawabi akan wannan zancen hadisin, suka ce innahu laysa min lazim farq at-tahara. Goge Annabi sallallahu alaihi wasallam ko Aisha da tamma Annabi sallallahu alaihi wasallam ta goge maniyin shi bai nuna cewa sarkakakke ne, ba najasa ba ne, bai nuna cewa ba najasa ba ne. Kuma suka ce inna sawbal ladzi kanat Aisha tufriku huwa sawbun naw. Suka ce wannan tufafi Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya kasance Aisha take kankare maniyi daga shi tufafi ne na barci, na kwana, ba tufafi na sallah. Haka suka ce. To ina suka samu wannan zancen? Shine ai ka koma ka tambaye su ina suka samu wannan zancen. Wa hadha yash'ur bi tahattum al-ghusl, haka ne suka ce. Walaysa sawb as-sala ila ghairi zalika mimma zahiru at-takalluf. Sun kawo maganganu wadda akwai takallufi a cikinsa. Kun ga wannan zancen ma ai zance ne wadda akwai takallufi, cewa wannan tufafin na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba tufafi ba ne wanda yake sallah a cikin su ba, tufafi ne wanda yake kwana a cikin su, ba na sallah ba ne. Kaga daga nan suka samu dalili, dole sai sun ka dalili, amma ba su ka dalili akan haka ba. Amma mafi inganci annal maniyyi tahir, kasancewa maniyyi tsarkakakke ne, ba najasa ba ne, li quwwati dalili, saboda dalili. Fa inna law kana najisan lakana qiyas wujub ghaslihi, inda ya kasance najasa ne shi maniyyi, da ya kamata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanke shi gaba ɗaya, busasshen da ɗanyen gaba ɗaya hukunci guda za a musu.
Kaman kashi ne ya taba ka ya bushe, ai dole sai ka wanke shi, kaman haka za a ɗauka shi. Kamar tughsal sa'ilin najasat, kamar yadda ake wanke gaba ɗayan najasa, kaddamin najas, kamar jini wanda ya zama najasa. Kun gan jini idan ya taba mutum, idan ɗanye ne me za a yi da shi? Wanke shi. Idan ya bushe kuma, a'a, jini ha wanke shi. Wanda suka ta cewa jini najasa ne, muna za mu zo akan wannan mas'ala. Wanda suka ta cewa jini najasa ne, sawa'un ɗanye ne ko busasshen, dole sai ka sa ruwa ka wanke, sai ka sa ruwa ka wanke. To mani ba haka ba ne, idan busasshe ne ba sai ya wanke shi ba. Sun kafa hujja da hadisi Aisha radiyallahu anha. Wannan shine inganci. Kenan khulasatul hadis yana nuna cewa mani ba najasa ba ne. Idan aka tambaye ka mai hukuncin mani, ka ce mi ba najasa ba ne ba, amma wajen Malikiya najasa ne. Shikenan. Ya ake da shi? Idan ɗanye ne a wanke shi, idan mi busasshe ne kuma a kankare shi. Wasu malamai suka nuna cewa idan najasa ne, me yasa aka halicce mutum da shi? Sinadari ne wanda Allah subhanahu ta'ala ya halicce mutum da shi, kuma ya kasance najasa? Bai yi wa kasance najasa. Wani sun kafa hujja da wannan zancen mu. Dan shine wasu malamai suke cewa an karɓo wani hadisi daga Annabi, daga Ibn Abbas, yake cewa inna ma huwa bi manzilati al-mukhat wal busaq. Shi mani zai kasance matsayin mi al-mukhat, matsayin majina da miyau. Wa inna ma yakfika an tamsahu bi khirqa aw bi izkhiratin. Ya isa kawai ka kankare shi idan ya bushe. Idan ɗanye ne dole sai ka wanke shi, ba wajibi ba ne ba, amma ya kamata ka wanke shi saboda kazamta ne. Amma idan ya bushe kuma ka kankare shi, yana nuna cewa ba najasa ba ne ba. Fa'ida ta gaba, الحديث دليل على فضل عائشة وخدمتها للنبي صلى الله عليه وسلم. حديث ya nuna mana cewa falalan Aisha radiyallahu anha da cewa tana ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima. Fa yakhudh min zalika alhas ala khidmati almar'a wa zawjaha. Kalkashin haka cewa an Aisha ta kasance tana ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima, haka ne ko ba haka? Wani hidima take mai? Tana kankare wannan mani na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hidima ne ko ba hidima ba ne? Aiki ne take ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ƙarƙashin haka in ji mala yake cewa za a ɗauka alhas ala khidmatil mar'a wa zawjiha, za a kwaɗetar da mata cewa wajibi ne su ma mazan su aiki. Kamar me? Kamar wanke kayan shi. Miji ya hida kayan nashi, to matar tashi dole ta ɗauka wannan kayan ta wanke su, yanda Aisha ya kasance take ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani suna ganin cewa ai ba aikin ta ba ne, ba wajibi ba ne mace ta ma mijinta hidima, ba wajibi ba ne ba. A'a, hankali ma zai wajabtar da wannan abu. Wajibi ne mace ta ma mijinta hidima, shi zai kawo na cefa ne misali, kuma ita mai aikinta ta kula da gidan. Yin abinci wajibi ne akan mace. Idan an ce ba wajibi ne, aka sauke mata wannan wajibcin, to ina za a samu ayi abincin tunda ba wajibi ne? Yara za a ciyar da su? Ga yara na kuma mace an ce mata ba wajibin ta yi abu, ta yi girki, mustahabbi ne, idan ta so ta yi, idan ba ta so ba shikenan. A'a, wannan hankali bai karɓi wannan abu, wajibi ne ta yi. Magabata ko sahaba sun kasance suna da mataye, matan su suke kula da dabbobi. Idan ka ɗauka dabbobin gaba ɗaya, su suke kula da su, suna shayar da su. To wannan wajibi ne akan mace ta ma mijinta hidima, yanda Aisha radiyallahu anha take ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan hidima, zai kasance wajibi ne akan mace ta yi ma mijinta hidima. Wannan shine ƙarshen hadisi. Sai hadisi na gaba, kayfiyat tathhir as-sawm min bawl al-ghulam wal jariya. Yanzu wannan hadisi yana muna zance akan fitsarin al-ghulam, jariri mai shan nono kenan, wanda bai cin abinci, da jariya, da ita kuma jaririya mace, yan ƙanana wadda ba sa shan, wadda suke shan nono amma ba sa cin abinci. Wannan su ne hadisi zai bayyana akan mi fitsarin nasu najasa ne ko ba najasa ba ne. Sai shi an Abi Samah, an karɓo wannan hadisi daga Abu Samah. Abu Samah sahabi ne da kuniyar shi shahara, khadimu Rasulillah. Ya kasance wannan Abu Samah yana ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima. Kun ga bai shahara ba. Qila, an ce inna ismahu Iyad, sunan shi ana ce mishi Iyad Abu Samah. Rawa an Nabi sallallahu alaihi hadisan wahidan, duk da cewa Ya kasance na ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima, amma bai taɓa rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai wannan hadisi guda ɗaya tak. Na'am, guda ɗaya tak ya rawaito hadisi. Wa rawa anhu Muhill bin Khalifa at-Ta'i. Qala Ibn Abd al-Barr, Ibn Abd al-Barr yake cewa yuqal innahu dalla wa la yudra aina mat. Aka ce wannan mutumin ya ɓace, ba a san ma inda ya mutu ba, ba a san mutuwar shi ba. Yawancin sahabbai sai a ce sun mutu shekara ta kaza, a a shekara ta kaza, sun mutu shekara ta kaza, amma shi ba a san ma inda ya mutu ba, ya ɓace. Amma ya kasance kuma yana ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima, sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Sai ke ce qala Nabi sallallahu alaihi wasallam yughsalu min boli aljariyati. Aljariya ita ce mi? Jinjira wadda karaman yarinya kawai za mu ɗauka, wadda take shan nono kawai. Idan ta yi fitsari akan mutum sai a wanke wannan fitsari, fitsarin ta wanke shi ake. Wa yurashu min bolil gulami, amma za a mi yayafa ruwa akan mi fitsarin al-gulam, jariri ƙarami mai shan nono. Yayafa ruwa za a yi kawai, ka yayafa ruwa idan ya taba, idan ya ma fitsari. Amma idan mace ce sai an wanke wannan fitsari, ko da ba ta cin abinci. Wannan zance ne akan wanda ba sa cin abinci, 'yan ƙanana, yara 'yan ƙanana. Idan mace ce sai an wanke wannan fitsari. Idan kuma miji ne, yurashu, ya yafa kawai za a yi. Za mu zo akan hikiman haka. Shi ne warashu min bolil gulami. Akhrajahu Abu Dawud. Wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin, wan Nasa'i wa sahahahu al-Hakim. Hakim ya inganta wannan hadisin. Fa'ida hadisin: الحديث دليل على التفريق بين بول الغلام وبول الجارية. Hadisin yake yana so ya nuna ma bambanci tsakanin fitsarin iyamace da namiji, ɗan ƙanana ko wadda ba sa cin abinci. Wa annahu yajibu fi isti'mal al-ma, yajibu fihi ma isti'mal ma, wajibi ne a yi amfani da ruwa akan fitsarin nasu. Haka ne ko ba haka ba ne? Wajibi ne a sa ruwa akan fitsarin nasu, idan ma mace ce ko namiji, sai a yi amfani da mi? Da ruwa. Wa inna mattafaqa fi kayfiyat al-istimal, amma bambanci ya zo wajen aiwatar da ruwan, amfani da ruwan, ya za a yi amfani da shi. Wa huwa anna bawl al-ghulam yakfi rashuhu bil ma rashan ya'ummu makan bawl. Idan namiji ne, jariri namiji ko, ya isa a yayyafa mai ruwa kawai, shikenan. Da ya fitsari, ka ɗauko shi ne haka, ya fitsari a kanka, ɗauka ruwa kawai ka yayyafa, ba sai ka sa hannu ka wanke ba. Shine wankewa ai, ka murji, ka murza haka. Shine wa huwa anna bawl ghulam yakfi rashu bil ma rashan ya'ummu makan bawl wala yahtaju ila ghasl wala asr, ba buƙata ka wanke ko ka murje. Wa qad warada fi hadith Umm Qais, ya tabbata cikin hadith Umm Qais inda Muslim, fada'a Rasulullah bima'in fanadahahu ala sawbihi. Akwai gulam wanda mishi fitsari, sai ya ce aka mai ruwa, sai ya fa akan mi? Akan tufafin shi. Wala yaghsuluhu ghaslan, bai wanke wannan fitsarin ba shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi Ummu Qais. Wa amma bol jariya fa yughsal ka ghairihi, amma idan diya mace ce, wanke shi za a yi kamar wani najasa daban. Fa'ida ta gaba: anna hadha al-hukm wa huwa nadhuhu wa rashuhu muqayyad bima idza lam yu'kal ta'am kama qayyadahu bihi rawi. Wannan hukunci zai kasance akan waɗannan yaran guda biyu idan ba sa cin abinci, idan ba sa cin abinci. Amma idan suna cin abinci, wajibi ne sai an wanke mi fitsarin kowanne ɗaya daga cikinsu, wanke shi zai, najasa ne. Ya ce fi hadis Ummu Qais lam ya'kul ta'am. An kawo wa'annan yaran na wanda suka fitsari akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, basu wanda ya fitsari akan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai cin abinci, ya bayyana shi, lam ya'kul at-ta'am. Wa inda Muslim lam yablugh an ya'kul at-ta'am, bai kai lokacin da zai ci abinci ba. Wa ma'ana lam ya'kul ta'am ay lam yakun ta'am qutan lahu, bai kasance abinci ba, abincin shi ne wanda zai rayu a kansa. Wa inna qutuhu al-laban, nono kawai yake sha. Wa qila ma'nahu lam yakul ta'am bi iradatihi, bi an yashtahihi wa yushir ilayhi aw yusbih 'inda ru'yatihi aw yasih 'inda ru'yatihi. Bai san abinci ba. Wannan shine hukunci zai hawa kansu wanda ba su san abinci ba sam sam, idan ma sun ga abinci ba ci suke ba. To waɗannan biyun ne su ake ma wannan hukunci, wannan hukunci ke hawa akan fitsarin nasu. An gane ko ba a gane ba? Na'am.
Na gaba Ibn Qayyim yake cewa inna tafriqata baina bawl ghulam wal jariya min mahasin shari'a. Ibn Qayyim yake cewa lalle bambanci tsakanin fitsari ya mace da namiji wani daga cikin abubuwa masu kyau wadda shari'a ta zo da su. Me yasa? Wal farq baina sabi was sabiyya, akwai bambanci tsakanin ita ɗiya mace da miji. Na farkon ya ce kasratu hamlu rijal wan nisa lizukur. Yawancin zaka gani mazajen yaro namiji misali ko ɗa namiji, mutane sun yi ɗoka shi ko sun yi ɗoka shi, sun yi kula da shi, mazan da matan duka. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Yawanci an yi yawan ɗauka shi, eh mana, an yi yawan ɗaukan shi. To dan shi aka zo aka kawo maka sauƙi, aka kama rangume akan fitsarin miji. Yana daga cikin haka. Wannan hikima ce, wannan su suka wata na fahimta ce. Me yasa aka kawo rangume akan fitsarin namiji? Saboda an yi yawan ɗauka shi. An gane zancen? Na biyun, anna bawlahu la yanzil fi makan wahid. Shi fitsarin namiji bai tsaya a waje ɗaya, watsuwa yake, a roze yake, ko ina sai ma a roza shi. Dan shi ke ma sai ka biyo ka ɗauka ruwa ka yi a rozan wajen da ya taɓa ka. Wannan shine hikima na biyu. Na uku, anna bawl unsa akhbasu antan min bawl zakar. Fitsarin iya mace yahi ƙazani, yahi wari akan fitsari namiji. Wannan hikima uku na su ne su yasa aka kawo wannan hukunci, shi yasa shari'a ta zo da wannan hukunci. Na farkon cewa ɗa namiji an yi yawan ɗauka shi ko? Na biyu me? Fitsarin namiji watsuwa yake ko ina, saɓanin fitsarin ya mace waje ɗaya yake tsaya. Na uku kuma fitsarin mace ya yi mi ƙazani da mi da wari, misali a cewa akan fitsarin mace ko akan fitsarin namiji, saboda shi ne aka wannan zancen. Wa qad zakara Ibn Majah, Ibn Majah yake cewa an Abul Yaman, ya kawo hadisi daga Abul Yaman, malamin su ne. Abul Yaman yake cewa sa'altu Shafi'i an hadisin Nabi, na tambayi Imam Shafi'i Muhammad bin Idris ash-Shafi'i akan wannan hadisi, yurashu min bawlil ghulami wa yughsal min bawl jariya. Me yasa wannan abu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi mi ayayaha akan fitsari ɗa namiji, kuma a wanke mi na ɗiya mace. Wal ma'an jami'an wahid, fitsarin kuma gaba ɗaya ɗaya ne, ba bambanci tsakanin su. Qala Imam Shafi yake ce li anna al-bawl al-ghulam min al-ma'i wat-tin, saboda shi fitsarin ɗa namiji ya kasance da mi da ruwa da laka. Halittar tashi an halicce shi da ruwa, ta hanyar ruwa da laka. Asalin halittar Adam da me aka halicce shi? Da ruwa da laka aka halicce shi ko? Wa bawl jari min al-lahmi wad-dami, shi kuma fitsarin mace, ita mace asalin halittar ta an halicce da jini da mi da nama da soka, soka Adam ko soka wannan na wannan Adam na Adam ka faɗa shi gomi. Summa qala li fahimta, sai Shafi'i ce ka gane wannan zancen? Aw qala laqinta, qultu la, nashi ban fahimci haka ba. Sai bayyana mishi ya ce inna Allah ta'ala lamma khalaqa Adam khuliqat Hawwa min dhal'ihi al-qasir. Yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce Adam, da me ya halicce shi? Da laka a garwaye da ruwa go. Amma ita Hawwa an halicce ta da mi? Ha, da sokan Adam. Fasar al-bawl al-ghulam min al-ma'i wa tin, sai kasance fitsarin jariri kenan namiji, asalin shi an halice shi da mi? Da ruwa da laka. Amma shi fitsarin jariya ya kasance da laham wal bawl, da laham da dam, da jini da mi da soka. Qali fahimta, yanzu sai Imam Shafi ya ce ka gane zancen? Qultu na'am, nace eh yanzu na gane. Sai mai addu'a. Qala Ibn Mulaqqin, wani babban malam cikin Shafi'iyya yake cewa wa hadha azizun hasan, wannan hadisin ya inganta zuwa ga Shafi'i, la ya'dul anhu ila ghairihi, zance ne kyakkyawa wadda ba za a watsi da shi ba. Wal ajab, amma abun mamaki ji Ibn Mulaqqin, anna ashabana, lalle su mutanenmu Shafi'iyya kenan, ahmalu zalika fi kutubihim, basu ka wannan zancen a cikin littafansu ba, sun yi watsi da shi. Wa huwa qawli imamihim, amma duk da cewa zance na Imam Shafi'i ya kamata su yi amfani da wannan zancen. Wannan zancen akwai hikima a cikinsa, akwai hikima sosai a cikin wannan zancen Imam Shafi'i.
Duk da cewa ya ce ‘yan mazhabar ta sun yi watsi da wannan zancen, in ji Ibn Mulaqqin, tana ba su gane ba, su fahimci abun ba sosai ba, ba su gamsu ba, tun da zancen yana da mi akwai tsayi a cikin shi, sai ka zurfin tunani tukun za ka gane shi. Ana zancen fitsari kuma a yi zancen halitta na farko kuma, kaga wannan abun sai ka dogon tunani za ka gane zancen. Na gaba, fa'ida gaba: laysa fi tajwiz an-nadah min bawl ghulam dalil ala taharatihi. Shari'a da ta halatta ma cewa fitsarin yaro jariri a yayyafa ruwa a kansa bai nuna ma cewa tsarkakakke ne wannan fitsarin, bal huwa najisun, najasa ce. Fitsarin yaro najasa ne. Kakka gan cewa shari'a ta ce ba sai ka wanke ba, bai nuna cewa ba najasa ba ne ba, najasa ne. Walakin min ajli takhfif fi izalatihi, kawai ana so a sauwaƙa ma ne, kawai a kama rangwame ne kawai a ciki, amma najasa ne. Najasa, fitsarin yaro najasa ne ko ba najasa? Najasa ne. Duk bin namijin da na macen duk najasa ne, wanda suke cin abincin da wanda ba su cin abincin duk najasa ne. Fitsari duk hukuncin su guda ne, najasa ne. Fa'ida ta gaba: alhadis da yadullu bi mafhumi ala anna azrat as-saghir yastawi fiha al-ghulam wal jariya. Hadisi yana nuna cewa idan mun koma ɓangaren kashi, kashin guda biyun duka, yara guda biyun, mace da namiji, duk ɗaya ne, duk hukuncin su guda ne. Me hukuncin su? Najasa. Gaba ɗaya najasa. Me yasa? Saboda shari'a bata hidda kashin ba, zancen fitsari kawai ta yi. Amma idan muka zo akan kashin, gaba ɗaya najasa ne. Kenan idan kashin yaro ƙarami ya taɓa ka, me za ka yi? Wanke shi za ka yi. Idan miji ne, wanke za ka yi. Idan ma macen ne, wanke za ka yi, idan kashi ne. Amma idan fitsari ne, sai ka bambanta. Allahu a'lam. Sai hadisi na gaba insha Allah, yake kayfiyat tathhir as-sawbi min dam al-hayd. Aya ko lokaci ko? Na'am. Yake ce an Asma bint Abi Bakar. Wannan hadisi yana muna zancen jinin al'ada, shi ma najasa ne. Ba ma saɓanin malamai sam sam akan cewa jinin al'ada najasa ne, duk sun ittifaq najasa ne. Kuma ya za a yi gusar da wannan jinin? Ya mace idan wannan jini ya sami tufafinta, ya za ta gusar da shi? An karɓa hadisi daga Asma bin Abi Bakar, diyan Abubakar Asma radiyallahu anha, sahabiyya ce. Anna nabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fi damil haid, dangane da jinin al'ada, yusibu sauba, idan ya taba tufafi, tahuttuhu summa taqrusu bil ma'i, ta kankare shi. Tahuttuhu shine kankarewa da mi? Da yatsa ko da farci, shine tahuttuhu. Summa taqrusu bil ma'i, sa'annan ta sa ruwa ta cuɗa shi, ta sa ruwa ta cuɗa shi haka, shine taqrusu bil ma'i, ta sa ruwa kuma, saboda ana so a nuna wa mi najasa mughallaza ce, najasa ce mai tsanani. Summa tandahu, annadah wannan ghusl ne. Sa'annan kuma sai ta sa ruwa ta wanki wajen gaba ɗaya. Summa tusalli fihi, sa'annan ta yi sallanta a cikin wannan tufafin nata, ba sai ta canza wannan tufafi, tunda ta bi wannan hanya ta tsarkake wannan shine tufafin ya zama tsarkakakke, za ta iya sallah a cikinsa. An gane hadisin ko? Tahuttuhu summa taqrusu bil ma'i, ta kankare shi da yatsan nata da farcenta idan ya bushe kenan ko? Ana nihi idan ya bushe. Summa taqrusu bil ma'i, sa'annan ta sa ruwa ta cuda, ta cuda sosai. Summa taddahu, sa'annan ta wanke shi. An nadah shine wanki, ba a doka a yayafa ba, an yi amfani da nadah ana nihin ghusl. Sa'annan ta ɗauka ruwa kuma ta wanke shi sosai. Na'am. Summa tusalli fihi, sa'annan sai ta yi sallah a cikin wannan tufafin nata. Wannan hadisi da a take yana nuna cewa jinin al'ada najasa ne. Za mu zo akan sabanin malama dangane da wasu jini daban, jini daban. Alhadis dalil ala anna dam al-hayd najas. Hadisin nan fa'idarsa yana nuna cewa jini al'ada najasa ne. Yajibu ghasl qaliluhu wa kasiruhu, wajibi ne mace ta wanke, in ma kaɗan ne ko ma diya ne, wajibi a wanke shi gaba ɗaya ko min ƙarancin sa. Kun san akwai wasu najasa idan kaɗan ne za a ce, malamai suke ce haza af, za su ce wannan ba ne, kamar fitsari ne wanda mutum zai a cikin ban ɗaki, fitsari ne wanda ke tas tas kaɗan kaɗan. Wani bi idan ka fitsari wajen mai tauri misali, To wannan fitsarin zai koma ya dasa ya taba tufafinka ko ƙafafuwanka ɗan kaɗan. Wannan ba sai ka wanke shi ba idan bai da yawa. Dan ka ji tsasa ya taba ka, wannan ba matsala ba ce, ba sai ka wanke wannan fitsarin ba. Kaɗan ne, bai isa bai ke ka wanke shi. Amma jini al'ada komin ƙarancinsa mace ta wanke shi saboda najasan mughallaz. Sai ce wa najasatun mujma alaiha, malamai sun yi ijma akan cewa jini al'ada najasa ne. Li'annahu sallallahu alaihi wasallam amara bi ghaslihi min as-saw, da annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni cewa a wanke shi idan ya taba tufafi, qabla an yusalla fi, kahin mace ta yi sallah a cikin wannan tufafin. Qala Ibn Battal, ba wani babban malami ake cewa Ibn Battal, yana da sharhi a cikin akan su Bukhari da Muslim. Hadis Asma asli inda ulama fi ghasl najasat min as-siyab. Wannan hadisin shine asali a wajen malamai wanda suka kafa hujja akan da shi cewa a wanke najasa, duk najasa wanda za ta taba ka wanke ta. Ina suka samu wannan hujja cewa a wanke najasa? Wannan hadisi asali ne, hujja ne akan cewa duk wace najasa idan ka ta taba ka, da me za ka wanke ta? Ɗauka ruwa ka wanke ta. Wa qad istadalla bil ulama ala najasati dam, malamai sun kafa hujja cewa jini ha najasa ne. Jini yanzu mun hita akan jini al'ada cewa an ittifaqi ko, to wancan sauran jini ha najasa ne ko ba najasa ba, shine yake so ya tattauna akan sa. Cewa wani jini misali, wani jini misali, jini na jimuwa, idan ka ji ciwo ko haƙorinka ta ɓalle, jini ya fito ya taɓa tufafinka, to wannan jini najasa ne ko ba najasa ba ne? Bayan sun ittifaqi akan cewa jini al'ada najasa ne, sai yake cewa istadalla ulama, wasu malamai sun kafa hujja da wannan hadisin cewa jini gaba ɗayan shi najasa ne. Tunda jini al'ada ya kasance najasa ne, to duk jini najasa ne. Qala Shafi'i: wa fi hadha dalil ala anna dam al-hayd najas wa kaza kullu damin ghairihi. Imam Shafi'i yake cewa cikin wannan hadisin za mu samu hujjar cewa jinin al'ada najasa ne. To haka nan kowane jini gaba ɗayan jini, duk wani jini wanda ka sana na duniya najasa ne, in ji Imam Shafi'i. Wannan zancen Shafi'i ne muke karanta. Wa bawwaba alaihi Bukhari, Bukhari ma ta akan wannan mazhaba cewa duk wani jini najasa ne, idan ya taba tufafinka dole sai ka wanke shi. Sai Bukhari sai babi bi qawli babu ghusl dami, babu wanda ke magana akan cewa jini idan ya taba tufafinka wajibi ne ka wanke shi. Yana nihi duk wani jini gaba ɗayan jini, ba sai na al'ada kaɗai ba. Kenan yana nihimi mazhab Imam Shafi'i da Bukhari cewa jini najasa ne. Wa yu'fa an yasirihi ala rajih min qawli ahli ilm. Amma duk da wannan wanda suka ce cewa jini najasa ne, amma an afu akan kaɗan shi. Idan kaɗan ne ya taɓa ka ba sai ka wanke ba. Kamar jinin sabaro misali, sabaro zai hau tufafinka, idan ka kashe wannan sabaron jini hitowa zai ko ya taɓa tufafinka, wannan kaɗan ne ko ba kaɗan ba ne, ba sai ka wanke shi ba. Su ma wanda suka ce cewa jini najasa ne, kan mu manta cewa na al'ada ba da shi ake zance ba, wani jini ake ne. Yanzu sabaro idan ya sha jininka sai ka kashe shi akan tufafinka, jini yana hitowa ko bai hitowa? To wannan kaɗan wannan najasa ne ko ba najasa ba ne? Malamai sun ce wannan ba sai ka wanke shi ba, najasa ba ne. Yu'fa wanda suka ce cewa jini najasa ne, ka ku manta. Amma idan kaɗan ne ba najasa ba ne, ba sai an wanke shi ba, shine suke nihi. Wa amal kharij min ghairi sabilain ka damin ru'af was sin wal juruh wa nahwihi. Amma wani jini wadda zai kasance jini na haɓo, jini haɓo ko ake ce mishi, wasin da jinin da idan haƙori ta ɓalle misali jini na zabdu, da juruh da ciwo. Akwai zancen malamai guda biyu akan haka, shin najasa ne ko ba najasa ba ne? Na farko annahu najisun, najasa ne, fa yajibu ghaslu, wajibi ne idan ya taba ka jini kenan sai ka wanke shi. Duk da cewa sun ce ana afu akan kaɗan shigo kaɗan daga ciki, kama sai ati. Wa hadha qawl jumhur min ahli ilm, yawancin malamai suka ce cewa jini najasa ne. Yawancin malamai suka ce jini ha najasa ne. Mu riƙe wannan mas'ala. Bal naqala ghayr wahid ijma' ala najasatihi, wasu ma har sun ce sun yi ijma'i, ma an ijma' akan cewa jini najasa ne. Minhum Ibn Hazm, Ibn Hazm yana cikin az-Zahir ya ce cewa jini ha najasa ne. Haka nan Ibn Abdul Barr, haka nan Ibn Rushd, haka nan Imam Nawawi da sauransu. Wa naqala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah yake cewa a cikin Sharh al-Umda Qawl Imam Ahmad, zancen Imam Ahmad yake ce innahu lam yakhtalif al-muslimun fi dami ala annahu najisun. Ibn Taymiyyah ya haketo zancen Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa annahu lam yakhtalif al-muslimin, musulmi ba sai ikhtilaf ba, su samu saɓani ba akan cewa jini najasa ne. Sai suka kafa hujja da wace aya, kama istadallu bi ala najasati bi qawlihi, sun kafa hujja da wannan aya. Farkon da me suka kafa hujja? Da hadisin babi na jini al'ada ko, sai suka kiyasta a kansa duk wani jini najasa. Sai suka kafa hujja kuma da wannan aya, qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'im yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw lahman khinzirin fa innahu rajis. Kace musu, kace da su, ban samu cikin abin da ake min wahayi ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da zan haramta shi akan mabukaci, illa an yakuna maitatan, sai dai abu idan ya kasance mushe ne, aw daman masfuhan, ko jini masfuh, jini mai yawa ko, aw lahma khinzir, ko naman alade. Sai ƙarshen sai ya ce fa innahu rijsun. Lalle wannan abubuwa guda uku ne wanda aka zano a cikin aya gaba ɗayan su najasa ne. Haka suka fassara rijis kan najasa. To sun kafa hujja da wannan aya cewa jini najasa ne. Wannan shi zance na farko wanda jumhurin malamai suka ta akan shi. Na biyun kuma innahu tahirun, akwai wanda suka ce jini ba najasa ba ne, ada damul hayd, in ba jini al'ada ba. Jini al'ada shi kaɗai ne najasa, amma duk wani jini ba najasa ba ne. Wannan kuma zance ne na Imam Shaukani, magabaci ne Imam Shaukani. Wa tabi'u ala zalika Sadiq Hasan Khan, summa al-Albani, Imam Albani ma ya ce cewa jini ba najasa ba ne. Summa Ibn Usaymin, Ibn Usaymin ma ya kafa hujja cewa jini ba najasa ba ne. Me hujjar tasu? Za mu karanta hujja guda biyu haka sai mu tsaya, ina ji lokaci ya ce. Na farkon, qissatu sahabi allazi ramahu al-mushrik bi salasati ashum. Qissa ta sahabi wadda mushriki, wani mushriki ya halbe shi da takobi ko ya da kibiya ko da kibiya, wa huwa qa'im yusalli, lokacin yana tsaye yana sallah, yana cikin sallah, fil layl, a cikin dare, fa madha fi salati, ya ci gaba da yin sallar shi, waddima tasil minhu, amma jini kuma na ƙurarowa daga shi, kuma ya ci gaba da sallah. Kenan wannan hadisi ya nuna cewa jini ba najasa ba. Inda najasa ne da ya yanke sallah ko shikenan, kamar kana sallah ne a rullar ta ka ta warware, yanke ta zaka ko, to ga jini ya ƙurarowa, amma duk da wannan sahabin ya ci gaba da yin sallah. Ya nuna cewa jini ba najasa ba ne ko. Na biyun, ja iddatu asar an sahaba zahira taharat dam, akwai maganganun sahabbai mai masu yawa cewa jini ba najasa ba ne, wa annahu la yajib ghaslu, idan ya taba kan ba wajib ka wanke shi ba. Wa min zalika, daga cikin wannan maganganu, ma rawahu Muhammad bin Sirin an Yahya bin Jazzar anna Ibn Mas'ud, cewa Ibn Mas'ud yake cewa salla wa ala batnihi damun min jazur naharaha falam yatawadda. Ibn Abdullah bin Mas'ud sahabi ne, ya taɓa yin sallah akan cikin shi akwai jini raƙumin da ya yanka, ya yanka raƙumin, jinin raƙumin ya taɓa cikin shi, kuma sai sallah bai wanke ba. Wannan ya nuna cewa mi jini ba najasa ba ne. Inda najasa da mi zai Ibn Mas'ud wankewa zai. Haka nan kuma an Bakar bin Abdullah Muzani yake cewa ra'aitu Ibn Umar, na gani Ibn Umar asara basaratan fi wajhi fa kharaja shay'un min damihi. Ibn Umar akwai wani ƙurji wanda ya hito a fuskan shi, sai ya danne ya matse shi haka, sai ya hitar da jini. Fa kharaja shay'un min damihi fa hakkahu bayna asbi'ihi, da ya hito wannan sai ya shahe shi tsakanin mi ɗan yatsun shi kawai. Summa salla wa lam yatawadda, anan take yanke sallar shi bai arullawa, bai wanke ba. Kun ga yana nuna cewa jini ba mi ba najasa ba ne. Shi ma da yake cewa alqawl bi taharati dam lahu hazz min an-nazar, cewa zance na biyu cewa jini ba najasa ba ne ba, yana dalilai masu ƙarfi akan haka. Dan shi ya yi inganci cewa jini ba najasa ba ne, amma dai abin da ake so idan ya taba ka ka wanke shi kawai shikenan, saboda mi ka hita daga sabanin malamai. Da ma yuribuka ila ma la yuribuka, kamar abin da kake shakku ko kokonta a kansa zuwa abin da baka kokonta a kansa. Idan jini ya taba mutum kawai ya wanke shi kenan ya sallah, tunda wankewa ba wahala ba ne, Amma cewa najasa ne, ba najasa bane. Ga hadisai da muka karanta. Sai hadisi na gaba, ko lokaci yayi? To nan za mu tsaya, sati mai zuwa sai mu tashi akan hadisi na gaba insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.